رسيا. قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Muna cikin bayanin Annabi Musa alaihi salam a cikin wannan sura ta 28 mai suna Suratul Qasasi, wadda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin irin abin da ya wakana da Annabi Musa tun daga haihuwarsa har zuwa renansa da aka yi gidan Fir'auna, da kuma irin yadda ya tasa a wurin, da kuma yadda ya fara nema ma bani Isra'ila haƙƙinsu a wajen bautar da su da ake a gidan Fir'auna. Ƙibɗawa na su tsananta masu, a har ta kai wata mushajara ko in ce wata ƴar husuma ta shiga tsakaninsa da shi da masu aikin Fir'auna. Ya kai ya ɗan mari ɗaya aka yi daidai da ajali ya rasu. To sai gudun hijira ya tafi Madayana. Da ya je Madayana ya samu 'ya'yan Annabi Shu'aibu a wata rijiya suna ban ruwa. Da tadda su ya ce, to ku me yasa ba ku ba da ruwan, ba ku zuwa? Suka ce, a saboda mu ba mu san mu matsa tare da maza, sai an gama ba da ruwan sannan daga baya mu, amma ga wata rijiya nan. Ya ce, to nan kaɗai ake ban ruwan? Ya ce akwai wata rijiya. Suka gaya masa, ya je buɗa. An ce ita rijiya tana da ƙwari ƙwarai, marfin nata yana da nauyi ƙwarai, sai mutane da yawa sun taru sannan suke buɗawa. Amma alhamdulillah shi ya buɗa cikin ikon Allah ya ba su ruwan. Suka tafi suka koma cikin lokaci. Babansa ya mamakin komawa su da wuri, su da ba su komawa sai lokaci mai tsawo, amma sai ga sun koma cikin lokaci ɗan kaɗan. Ya tambaye su ya aka yi, suka ce wani mutum ne muka samu ya ba mu, shi kuma dama an same cikin buƙata, ya tafi kwana 8 bai ci ba bai sha ba. To shi ne har ya addu'a yake cewa Allah ka bani abin da zan ci. To aka yi abin kan ijaba, suka zo. Annabi Shu'aib ya hori ɗaya ce daga cikinsu ya ce je ta kira shi. Ta zo ta kira shi, ya ce ka zo baban mai ɗan saka ma abin da kai mu. Shi kuma ya tafi cikin ransa ba da niyya ya anshi lada ba, saboda mafi yawan masu karamci in sun yi abu ba dan a biya su suke ba, suna yi ne dan Allah subhanahu wata'ala, bare ma shi annabi. To babansa ya zo gaje da inda muka kwana, ina ji shi yasa shi mai jan ya koma cikin aya, saboda ba i da fassara ta duka ba, sai aka dan samu lokaci ya ƙure. Faja'athu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin yayan Annabi Shu'aibu ɗin nan ta zo za ta kira shi Annabi Musa inda ta bashi inda ake ban ruwa. Tamshi tana tafiya alastiya, amma tana jin kunya. Al'adar budurwa in ta nuho wajen maza to sai ta riƙa jin ba ta jin daɗi, ba ma budurwa ko mace haka in ta taho sai ta ji tana jin kunya. Da ta taho sai ta riƙa rufe idanta, ta zo wurin shi ta ce ka zo babanmu na kira, ka zo. Qalat inna abi yad'uka, ta ce babanmu yana kiranka, lejaziyaka, dan ya saka maka ajara ma sakaita na abin da kai man ban ruwan da kai mana. Dan dabbobin suna da yawa ƙwarai da gaske. Talaribu saubaha fa ajabaha, sai Annabi Musa an sa mata, amma yana mai musun cewa shi ba zai anshi lada ba, saboda su 'yan gidan annabawa ne, in sun yi abu na alkhairi ba su kan anshi lada ba. Yawwa, saboda haka sai ta tafi gaban shi, tana tafiya sai ya ga iska na ɗan ɗaga rigarta, yana ganin wani yanki daga jikinta. Sai ce abin da nake gaya maki, ki dawo daga bayana, in kika dawo baya in hanyar ta rabu biyu sai ki gaya min ki ce wannan hanyar ita za ka nufa. Wani ƙaule ma masu tafsiri sun ce cewa yake ɗauki tsakuyoyi, ba sai kin man magana ba, in kin ga hanyar ta rabu biyu kawai sai ki jefa tsakuwa can wajen, ki nuna inda na ga jifa ta faɗa to nan na san hanyar nan ta nufa. To suka tayi har suka je wajen Annabi Shu'aibu. Annabi Shu'aibu ya ce mashi ka zo ka zauna mu ci abinci. Ya ce kar in ci abincin nan ya zama shi ne dalilin waladar da na ba da ruwan nan shine za a bani abinci. Ce a'a, mu dama 'yan gida ne, duk in baƙo ya zo muna ba shi abinci. A ba da abinci ga baƙi ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma ba ƙaramin lada ba ce. Ya ce su 'yan gidan Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim ko dama kowa ya san shi ne wanda ya sunnanta garar baƙi. Ƙur'ani na gaya mana baƙo mana zowa, inda baƙo na zuwa kawai an kama ɗan bajimi, ai ka ga magana ka san kuna akwai wadata ko? Eh, Faraga ila inda yake cewa baki suna zuwa, kawai sai ya ɗauki ɗan maraƙi yanka masu, fakar rabahu ilaihim qala ala takuluna, ya ba su abinci, aka yi masa yanka, aka abin ga dama. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, wanda dai imani da Allah da ranar lahira ya girma bakon shi. Ana so ka girma bako, kai mai hidima. Yace mu al'adar mu dama muna ba da abinci, muna yi ma baki hidima, ba wai saboda ka ba ƴaƴanmu kai masu ba su ruwa ba, ka ba dabbobin su ruwa, shi yasa maka baka wannan abinci, ko baka zuba wannan abincin dama haka yake. Falamma ja'ahu, yayin da Annabi Musa ya zo wurin Annabi Shu'aibu, wa qassa alaihi alqasas, ya gaya mai duk, to kai me ya kawo ka kasan mu, kai da ke Misira, me ka zo yi ne har ka samu ƴaƴanmu suka ka ba da ruwa suka abin gansa? Ya ce a'a, kaji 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 yadda aka yi. Ya zanna ya gaya mai. Na ma yana da al'adar sunna, in kai bako ka tambaye me ya kawo shi gari, shi kuma kai ya ɓoye, ya gaya ma abin da ya kawo shi. Yana daga ciki ka tambayi mutum, ka tambayi sunan shi, ka tambayi garinsu, ka tambayi dalilin da ya kawo shi. Dan wani abu na iya faruwa fa, shi bakon nan kwana ɗaya za a yi ko biyu ko uku, in wani abu ya faru ka ga dama ka san garinsu, ka san gidansu, ka san komai na shi. Ba ma bako ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaya mana ce cikin sunna, ko haɗuwa kuka yi da aboki, abokinka, kuna haɗuwa masallaci ne ko kuna haɗuwa wajen zikiri ne, wajen wazifa ko wajen wasu abubuwa, to in ka gan shi ya kwanta ma cikin rai, za ku yi musahaba da shi lillahi fillahi, saboda Allah. To ya sunanka? Sunana kaza. A sunan kaza. In ya irin mutanen da ke hidin sunan mutum ne tare da babansa, wace unguwa ake? A kaga unguwan mu kaza. To kaga lafiya lau, ka san shi. To dama kun haɗu saboda Allah, radda baka gan shi ba, ai kaga sai ka bi ɗai ko? To amma kuna ta haɗuwa da shi, baka san sunan shi ba, baka san unguwarsu ba, ko baka san garin su ba, to kaga radda ya bace ma baka gan shi ba, kai kuma kana son ka je ka gano shi, kaga ba daɗi kenan ko? Saboda soyayya kaga bata cika ba saboda Allah. To da ya zo shi Annabi Musa ya gaya mai bakin bayanin da ya mai, falan ma ja huwa qassa alaihi alqasa, ya gaya mai kissa duk abin da ya faru, har ma wannan hadarin da aka samu na kashe kibdiɗin sai da ya gaya mai. Kuma an yi nihin shi kuma abin da ya sa ya taho nan gudun hijira yau, ana neman shi ne za a kashe shi, ya sa ya taho. Sai ya ce mai ƙala annabi Shu'aib ya ce mai la takhaf, kada ka ji tsoro, kada ka ji tsoron komai, najauta min alqawmi zalimin, ka tsira, ba za ka tsira ba, ka ma tsira daga wannan mutanen azzalimai. Iz la sultana li fir'auna ala madaina, dan shi fir'auna bai da dama, milke shi bai da dama ya shigo Madaina. Ko yanzu in dai ƙasa ba wai ta karan ga ka'idojin duniya ko ba ka ƙetara wata ƙasa ba a je a kamo ka. Yanzu in ɗan Najeriya ya shiga wata ƙasa ta iyaka, to ba wanda zai shiga, sojoji ko 'yan sandan ƙasa ba su da ikon su shiga su je su kamo wannan mutum. Ba ma ta karan haka ba, ko da 'yan nan muna da ofishin jakadanci nan, akwai ta ofishin jakadanci na ƙasai, to in ka shiga cikin wannan ofishin jakadancin na wannan ƙasai, to ka riga ka tsira. Haramun ne ga ɗan jami'in tsaro na wata ƙasa ya shiga cikin ofishin jakadanci na kamar ya shiga wannan ƙasar kenan. Ko me kai in ka shiga nan ka tsira, sai dai in sun hiddo ka, sai dai su je su tsaya bakin ƙofa, in ka to a kama ka. Amma in ka riga ka shiga wannan, to kamar ka shiga wannan ƙasar ne. Kaga wannan gashi ma shi annabi Shu'aib ya gaya ma Annabi Musa, najauta min alqawmi zalimina, ka tsira daga mutane waɗanda suke azzalimai. Qalat ihdahuma.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat ihdahuma, sai ɗaya ta ce daga cikin matan nan, sun ga irin aikin da ya masu, ya ba da ruwa cikin lokaci, ya buɗe rijiya mai nauyi wanda sai mutum aƙalla mutum 10 za su kama ta su buɗe, kuma dama suna ta fama da wahala, su ‘yan mata sai sun je sun ba da ruwa. To sai ɗaya daga cikinsu ta ce, wahiyar mursalat, ita ce wadda aka aika ɗin ta kira shi, alkubra babbai, aw sugura ko ƙaramai, cikinsu dai an ce cikinsu ɗaya ce. Ya abaci, ya ce ya baba, ista'jirhu, ka ɗaukai mana ya riƙa yi mama aiki, ya riƙa zuwa yana ban ruwan nan duk mu huta mana. A surce shi, ya abaci ista'jirhu, ka surce shi, ittakhidhu ajira, ka riƙai ɗan kwadago, ma'ana ka riƙai haya, ka riƙai ma'aikaci, ya ra'a gana mana, ya riƙa kiwon dabbobin mu badala na musayan mu, inda dai gashi yana iya ban ruwa yana iya komi. Kawai suka ce a surce shi, tun da dama uzuri ya kawo shi, kaji abin da ya kawo shi ba mai komawa ne gida da wuri ba, wanda ake ta nema ana so a kashe shi, kaga zama ya zo yi.
Tunda ko da zai tafi sai ƙuran nan ta nutsa sannan ya tafi. To da ya zauna haka nan a soce shi mana ya riƙa yi mana aiki, ya riƙa kiwon dabbobin nan. Ta sai ta yaba masa ma har ta kawo ta shaida ta ba da. Daga haɗo su lokaci ɗaya har ta wanke shi ta ce inna khaira man istajarta, kaga fiyayyen wanda zaka ɗauka suhuri ka ɗauka aiki baba alƙawiyu mai ƙarfi, al'aminu kuma amintacce. A daga haɗuwa da mutum ɗan lokaci hake ba shi wannan lambobi na yabo, mafificin wanda zaka ɗauka mai ƙarfi mai amana. Istajirhu liquwwati, ka surce shi saboda ƙarfinsa dan amanarsa.
وأمانته. فسألها عنهما.
Sai baban ya ce to ke yanzu daga ai haɗuwa ta ɗan lokaci ina ke gane ƙarfin shi ki gane amanar shi?
فأخبرته بما تقدم.
Min rafa'i hajaril bi'iri.
نعم.
Sai ta ba shi labarin shi fa ne abin da yasa na ce yana da ƙarfi, ya ɗauke dutsen nan na wanda ake rufe rijiya da shi, sai mutum wajen 10 ke ɗauke shi, amma kawai shi ya je kama shi shi ɗaya ɗauke. To nan na gane yana da ƙarfi.
ومن قوله لها امشي خلفي.
Kuma sadda inda na ce amintacce ne, mutumin kirki ne, sadda aka aika in kira shi, da aka aika aka ce in je in kirawo shi, to ina tahiya gaban shi, da ina tahiya gaban shi sai na ji ya ce dawo bayana ki riƙa tafiya, in hanyar ta rabu biyu kiman magana bai san yana kallanta. To nan na gane mutum ne amintacce.
وزادت أنها لما جاءته.
Ya kuma da ta ƙara ta ce kuma sadda ta zo za ta kira shi.
وعلم بصوب رأسه.
Mu'alima biha.
وعلم بها.
Da ya ga ta taho sawwaba ra'asahu, sai ya sunkuyar da kanshi ƙasa, bai kura mata kallo bai ta kallanta. Ta taho ta gabato shi, ita yarinya ta gabato ta shi, da ya san ita ce cikin yaran da ya ba ruwa, ya ba dabbobin su ruwa ne, to yana ganin ta sai ya sadda kanshi ƙasa.
فلم يرفعه.
Dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ce in mutum mace ta taho, in kai mata duba ɗaya ka san mace ce, to ka sadda kan ƙasa. In ka sadda kan ƙasa baka kalle ta ba, saboda kallon mace ba Muharram maka ba, haramun ne warai da gaske. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum, ko kuma sai ya ce qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, ko. To saboda haka ita mace ana son namiji ana so kai ya riƙa kallon matan mutane, haramun ne ya kalle su. Mace kuma ana son ita ma in ta ga namiji, yadda mace namiji haramun ne kalli mata, to ita ma macen haramun ne ta kalle su. Dan an yi haka lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana gidansa zaune, sannan ba a sa an sa hijabi, sai Abdullahi dan Ummu Maktum makahon nan na abasa abasa wata walla an ja'u al'ama, sai ya shigo gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ya ce wa matan shi to ku shiga cikin daki, ku shiga, ku ta shiga ga Abdullahi nan zai shigo a makaho. Suka ce ya yau makaho, oh, tunda bai ganin mu ya Rasulullahi, tunda bai ganin mu kuma sai mun shiga cikin daki, shi ba sai ya zo ku yi mu'amala da kuke ba. Ya ce ku makahin ne? In shi makaho ne kuma makahi ne, ai kowa kuna ganin shi ko? To kaga kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna. To an ce kuma in mutum ya hangi mace ya dube ya ga san mace ce ya sadda idan shi kan shi kasa, sai Allah ya cika zuci shi da imani, sai wani imani na musamman ya ƙara shiga. In kuma ya kalle ta kaga zunubi zai samu kenan ko, tunda haramun ne a kalle ta. To in kuma an kauce ba a kalle ta ba, ko kuma Allah ya san in saboda Allah aka kauce, in kuma ba saboda Allah aka ce. Can cikin suratu menene yake cewa alamu kha'inatul ayni wa ma tuhfi sudur ko? Allah ya sani in mutum ya san ba a kallon shi sai ta kalla ya ta kalla, amma da ya ga mutane na kallon shi sai ya dan sadda kan shi kasa. To Allah ya ce to na sani ne, in saboda ni aka bari na sani, in kuma ba saboda ni aka bari ba na sani. Ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tuhfi sudur. To saboda haka lokacin da Annabi Musa ya zo wurinta ta karato shi, sai ta kara ta ce sai na ga ya sadda kanshi ƙasa, bai ta kallo na ba, bai ɗaga kansa ba.
فلم يرفعه. فرغب في إنكاحه.
To wannan shaidodi da aka ba da masu ƙwari cewa gashi da ƙarfi gashi da amana, ita wannan ya ta abin sai Annabi Musa, sai Shu'aibu, Annabi Shu'aibu alaihi salam sai ya kwaɗayi cikin mu'amala da shi. Na farko dai za a sa shi aikin. Kaga wato kullum ana cewa wani lokaci halayen mutane suke ja su zama su alkhairi, kuma halayen kirki to ko kai ba kai makan baka tallata kanka ba, Sai halinka na kirki ya tallata ka. Ah, to yanzu gashi shi ita wannan daga zaman haɗuwarsu da bata wuce ta minti 10 ba zuwa minti 30, ta je ta kai tallar shi wajen baba. Har baba yana neman ɗaukar aiki, baba yana neman ɗaukar aiki ba kuma a bashi mata. Ka gane ko? To ashe kaga ƙarfafa da amana suna jama mutum ya samu abin da yake buƙata ya samu kenan. Wato in kana da kirki, kana da amana, ko jiya aka yi ana talla ana cewa da Allah ina zan samu yaron kirki, a kai wurin wannan yaron yana da kirki, yanzu nan sai ka samu aiki. Yanzu nan da ka je neman aure ko tambaya ba ai, duk da aka je aka neman taskiyar ka, wani yaro ne dan unguwar ko ya zo yana neman aure, yamma yake so, a wannan ai yaro ai na kirki ne, ko unguwar mu kowa shaide shi, ai ba a bukatan wani abu wannan. Kaga kan halinka na kirki ya tallata ka. Saboda haka ana son mutum ya zama mutumin kirki, balle ma ya samu amana. In dai aka samu amana ai magana ta yi kyau. Ƙwarai ko, dan ita ce babbar sifa annabawa, sidiqu amanatu ko. In aka samu amana, mutum yana da amana, to ko bai je kowa gidan neman aiki ba, kaga ana neman shi da saboda amana. Amma da zaran aka samu mutum da ha'inci, to matsala ta samu kenan. Ko gani ake yana mu'amala da an jawo shi za a sa shi cikin harkar arziki, to kai hankali da shi, sun yi dai da ba su kwashe lahiya ba. To kaga an je an kai gwangwanin mutum ko ƙwarai da gaske. To mu je.
نعم.
Qala inniya.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
An gama cin abinci, an fara tattaunawa. Ita ta ba da shawara, ta ce a ɗauke shi aiki. In an ɗauke shi aiki kaga sun huta, sai su zaman su gida. Ƙala, sai Annabi Shu'aibu ya ce inniya, ni uridu, ina nufin an inki haka ihdabna tayya hatayn, ina so in aura ma ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa guda biyu wa'annan.
وهي الكبرى.
Ita ce babbai ko ƙaramai.
أو الصغرى.
A bisa abin da nake so, sharaɗin da za ka biya na sadaki, ala an tajura ni, a bisa ka yi mani aiki, in suhurce ka, ka yi mani kwadago na ban ruwa, ka riƙa kiwata man dabbobi na, kana ba da ruwa, kana ba su ruwa shekara 8, shine biyan sadakin. Ala an tajira ni samani hijaj, a bisa ka in suhurce ka, ka yi man aiki shekara 8.
تكون أجيرا لي.
Ka zambara ɗan kwadago gare ni cikin kiwon dabbobi na.
في رعي غنمي.
Duk dai ana gaya mana muhimmancin sana'o'i. Annabi Shu'aibu gashi da dabbobi yana sana'a, yana kiwo. Annabi Musa kuma gashi zai yi aikin kiwo na shekara 8 a bashi mata. Samani hijajin shekara 8. Amma Annabi Shu'aibu ya ce fa in atamamta ashara, in ka cika 10, ra'ayi ashar sinina, kai man kiwo shekara 10, ni dai shekara 8 na ce, amma da ka cika shekara 10 to fa min indika. Malamai suka ce in an tambaye ka aka ce babba aka bashi, wace ta je kiran shi, babbar ce ko karama? Ka ce babbar ce. Wace aka aura mashi, babbai ko karamai? Babbai aka aura mashi. Ka gane ku? Da ya kiwon shekara 8 din yayi ko shekara 10 yayi, karamci shekara 10 yayi. An gane ku? Shekara 10 yayi ƙwarai da gaske, tunda ya ce fa ina tamamta asharan fa min indika. To annabawa al'ada karamci shekara 10, shekara 10 yayi. Wa ma uridu, amma ba ni nihin an ashukka alaika, in tsananta maka, bishtiradil ashari, in ce sai ka shekara 10 kana yi. Sata jidiniya. Annabi Shu'aib ya ce wallahi hakika insha Allah za ka same ni, insha Allah, in Allah ya so, mina salihin, daga mutanen kirki.
الوافين بالعهد.
Sai ka ji zama, sai ka ji daɗin zama da ni, kuma wannan alƙawarin zan cika mashi. Kuma haka aka yi. Arwafina, masu cikawa, bil ahadi, da alƙawari. Ka san wasu ba su cika alƙawari, sai mutum ya masa aiki amma su ki cika ladarsa, su ki bashi ladarsa. Manzo Allah sallallahu ya zana waɗanda za a yi ma aiki su ki cika ladar da aka yi masa aikin, su ta jama ɗan ƙwadago rai, su ki biyan shi ko a bashi a kibiyan. Ya zana su daga cikin wanda Allah ke rusa ma aiki. Saboda haka ba a son ajiyar ɗan aiki ya ma lada kuma ka cinye ladarsa. To yana daga cikin abin da zai sa mutum Allah ya ɓata aikin shi lahira, ya je tadda aikin shi ba komai, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi abubuwa sosai, amma saboda yana cinye mai an kwadago lada, ba wai bayan an biya sa lahira kuma yana daga cikin abin da ke ɓata mutum aiki. Saboda haka kaga shi yasa Annabi Shu'aib ya ce in Allah yarda ni za ka samu ina daga cikin mutanen kirki, ba ni daga cikin waɗanda za a zanna da su a riƙa kuka da su. Ka san wasu suna tare da yara amma ba su iya kyautata musu. Ana son salihanci.
Duk mutum na ƙarƙashin ka, to ko da bawanka ne, manzo Allah ce ka kyautata masa. Yace ƴan uwanku ne fa, ya ce Allah kawai ne ya sa su ƙarƙashin ku, ba dan ku hisu da komai ba. Saboda haka duk wanda ya zanna wurin ka ya same ka salihi, mutumin kirki ƙwarai da gaske. Alwafi na bil ahadi, masu cikawa da alƙawali. Qala zalika.
قال ذلك بيني وبينك، أيما الرجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Akwai wani cikin 'yan kasuwanmu da ke nan Katsina, kuma yana cikin manya-manyan masu kasuwanci. Wasu matsaloli suka same shi da yaransa, sai ya ce to mu dama ai wannan sharaɗi da Annabi Shu'aibu ya faɗa tsakanin shi da Annabi Musa, mu samu mutum dai da aikin da muka sa shi ya iya, alƙawari kenan. In mun ga yana iya aikin da muka sa shi, to kuma mu same da amana. In dai muka same ka da wannan abin, to mu kuma insha Allah za mu cika ma alƙawarinka. To kaga haka din ne, aikin da aka sa ka kakkai kasala, kuma kai amana. To in kai wannan aikin da aka sa ka kana yi, kuma ba kai amana ba, ci amana mai gida ba, to za ku zanna lafiya fa da shi. Kuma kai kuma duk abin da ka samu sai Allah ya sa mai albarka. Amma ba kai yadda aka ce ba, kuma kana ha'inci, ai kaga ka bata al'amarin. Shi ma Annabi Yusuf da za a sa shi, ai cewa ja'alni ala khaza'in lardi inni hafizun alim. A sanya ni dana da ya yi mafarki, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi shekara kaza da yunwa, shekara kaza a tattali abinci. Sai sarkin ya ce to wannan aiki ni na duba cikin mutanen wa zai iya yin shi? Sai ce ni a sa ni. Qala ja'alni ala khaza'in lardi inni hafizun alim. Yace ka sanya duk aikin da ake buƙata zan iya. A nan ne malamai suka ce in ka san kana iya yin abu, to cewa ka tazkiyanci kanka ka ce za ka iya, a sa ka za ka iya, to ba komi ba ne. Ko da yanzu da ake mulki ana cewa 'yan siyasa ba a san mutum ya riƙa buƙatar mulki, amma in ka san amana za ka yi, sai ka biɗa ka zo na ka yi dan kai ka san gaskiya za ka yi, sai ka yi. Ko wajen aure malamai sun bayani, ga mutumin kirki ya zo, ga wanda ba mutumin kirki ba. To mutumin kirki ya ƙwace ma wanda ba mutumin kirki ba, ba komi. Kaga wani ya shiga yana neman aure, kai ka san ba zama za a yi da ita sosai ba, to ka shiga idan ka ansa, kai ka san mutumin kirki ce ka ansa ka, to wannan ba damuwa. Amma mutumin banza ya shiga ya ƙwace mutumin kirki bai kamata ba, haramun ne, bai dace ba. Mutumin kirki ya ƙwace mutumin kirki shi ma bai dace ba, tunda kai kana da kirki yana da kirki, a ƙyale mana ai haka nan ko ƙwarai da gaske. To amma dai in ana son mutum ya zama salihi na kirki a cikin dukkan abin da zai, cikin dukkan abin da zai, kamar da Annabi Shu'aib ya ce alwafi na bil ahadi, masu cikawa da alƙawari. Qala zalika. Qala zalika bayni.
قال ذلك بيني وبينك، أيما الرجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
A daidai nan a gaskiya akwai nasiha ga musamman samari wanda za ka ga suna ta neman aiki, suna ta neman aiki, suna ta fatan Allah ya ba su aiki. To amma matsala da an je an fara aikin kuma sai matsaloli su taso. Shi ma mun taɓa wani magana, ɗan kasuwa yake cewa wallahi ba taimakon ke ba mu sanyi ba, wanda za a taimaka man ke da wahala. In ka sayi wani abu ka ba su ka ce a je a yi, sai matsala ta taso. Ka sayi mashin ka ba mutum, amma kuma yana ganin kyashin ya riƙa kama kuɗin, ko sai ta neman jawo rigingimu waɗanda za su ɓata abin. Ko kai ka sa shi cikin dukiyarka, da wata ɗaya biyu sai ka ga yana ta ha'inci. To kuma kai kana son ka taimaka mutane, to wannan ha'incin da kuka rabu karce ba daɗi. To yanzu ina fa'idar ka sa mutum shago ya sai da kayan, ya ciniki, ya gudu, ya taya ya kayan? Wannan duk mun samu wannan kwamfilin ɗin kwanan nan ko? Yana bai da aikin komi, amma an sa shi cikin shagon, ya sai da kayan, ya rufe shagon, ya tafi da kai. Yanzu duk sanda kaga wani ya zo ya ce ka sa shi, ai sai ka tasha ka ta dadarne kila irin wancan ne, sai bata mutum wajen nawa haka ko. Saboda haka don Allah, wanda bai da shi in ya riƙe amana, dan abin da ya samu koya yake, sai Allah ya sa mai albarka. Amma kayan ha'inci ba su da albarka. Duk wanda zai ce kayan ha'inci za su yi albarka, wallahi ba inda za a je da su, kamar baka ne da sabi da an sa sai su lalace. To amma sai shaidan ya jama mutane matsala, kuma kai in aka samu matsala wajenka, kai baka samu ba, kuma ka hana a samu wasu a sa. Sai mutum gashi da kuɗi da yawa yana son ya jawo mutane a sa a yi kasuwanci, amma kuma tsoro da shakka ta hana mutum ya sa mutane. To saboda haka da Allah ai amana. Kaga Annabi Musa daga zuwan shi kwana ɗaya ba kwana ɗaya ba sai da ya samu aiki ko Kuma Annabi Shu'aibu ya bashi, ya ce shi ma kuma za a same salihi, mutumin kirki. To saboda haka iyayen gida su riƙa riƙe. Kuma wata matsala da ake samu yanzu, su iyayen gida da kamfanoni sai su ta gallaza ma yara in sun same su. Wannan ma a riƙa yi saboda Allah. Gaskiya in yaro yau ai ko ka tafi dai abin aikin da za ka yi a biya ka misali naira 10,000 ko 5,000 ko 2,000, to sai ko dai aka baka sai ka za ka hakura, sai ka daure kai ta yi, amma kana wahala baka samun biya da kake so. Wai abin da ake nufi, in ma ka tafi ai akwai wasu na nan ne inda za a ba su 1,000 suke so ba su samu ba. Akwai wanda zaka je na cewa shi wallahi in ya samu inda zai aikin ma kowa ba shi komai ba, shi dai riƙa ma wani abu. To rana ta hito tun da safe kana kwance gida, baka je wani wuri ba, baka samu abin da za ka yi ba. To da ka samu inda za ka shiga cikin jama'a kowa baka komai ba, sai ka ji kana jin daɗi. To irin wannan gaskiya yara su ji tsoron Allah, kuma masu kamfanoni da iyayen gida su ji tsoron Allah wajen biyan mutane haƙƙinsu. Mutum ya aiki amma sai a bashi ƴan lada ƴan kaɗan, ko a ta neman shi da laifi ana bin diddigin shi, ɗan laifi kaɗan sai a sallame shi ba haƙuri. Shi ma wannan ba abu ne mai kyau wurin Allah. Irin wannan abubuwan suna da muhimmanci iyayen gida su dibe su, kuma yara su kuma su yi ƙoƙari su yi amana su samu 'yan gida na kirki. Kai kuma in an same ka ba kawai dan saboda ka fake da cewa ai yanzu ai mutane neman aiki suke ba, ko kuɗi kaɗan aka ba da, ka bi duk kuɗin shi na haƙƙin shi ka biya shi. Dole ajira ajarahu qabla an yajifu araqu, haka manzo Allah ya faɗa. To saboda haka duk wa'annan suna buƙata a diba su ƙwarai da gaske, a masu yara su amana, iyayen gida su ji tsoron Allah su riƙa biyan yara haƙƙin su. In mutum ba laihin da ya isa a kore shi ba ne, ka a kore shi ban an mai ɗanɗana haukace, ya riga ya ɗan samu inda ya samu, kuma daga ɗan laifi kaɗan sai a ce an sallame shi. A riƙa ba shi lokaci yana gyarawa. Muna fata Allah kiyaye mu baki da. Qala zalika, ya ce to wannan baini wa bainika, wannan tsakanina da kai ne. Ayyama lajalaini, kowane ajali ne ka cika, ko shekara 8 ɗin ko 10 kareta wadda ka cika ka kare da su, fala udwana alayhi, to ba dai zalunci, ban cewa a ƙara. In muka shekara 8 ka ce a sallame ka, zan sallame ka. In kuma ka ƙara da shekara 10, to insha Allah za mu biya ka kuɗin abin da muka yi alƙawari na shekara 10. Wallahu, Ubangiji Allah wakilin shine shaida alama na kulu a bisa abin da muka aikata, ana ni wa anta da kai. Wannan da kace za ka yi shekara 8, ni kuma na bi ka ƙara man shekara 2, kai shekara 10, kuma na baka dukiyata ka tsare mani, to Allah shine shaida, na baka amana, kai kuma Allah shine tsakaninmu da kai. An kaga an rubuta takardar shaida kenan, an rubuta, an samu sun sa Allah shine garanto din su kenan ko? Allah shine mai shaida tsakanin su. Fatammal aqd bi zalika, wannan alƙawari ya cika, aka kulla wannan yarjejeniya. Wa amara Shu'aibu ibnatahu, Annabi Shu'aibu ya hori diyatai an tudiya
أن تعطي موسى عصا
ta ba Annabi Musa sanda
يدفع بها السباع
wanda zai riƙa kore dabbobi daga abin al'ada mai kiwo, dama ana bashi sanda wanda zai riƙa korewa ga dabbobinsu.
عن غنمه. وكانت عصا الأنبياء عنده.
Dama sanda annabawa ta zan wurin shi.
فوقع في يدها عصا آدم.
Sai sanda Annabi Adamu ta fada hannun shi.
من أصل الجنة.
Daga majan aljanna.
فأخذها موسى.
Sai Annabi Musa ya riƙe ta bi ilmi Shu'aibu, da ilimin Shu'aibu, ma'ana wannan sanda ta annabi Adam ajiya aka kama ita, ka gane ku? Sai ta fada hannun shi. Ya ce ba ita za ki ɗauko mai ba, ki je ki ɗauko mai wannan sanda. Wani ya kama ita ya ce akwai ajiya ce, insha Allah zai zo ya shi abin shi, akwai mai ita zai zo ya ansa. Da ta tashi ta ɗauko ta maida, sai ta sake dai ɗauko ta, ya ce ba ita bace. Ita kuma sai ta tashi ɗaukowa, sai Allah sa ita za ta. Ashe dama ita sande an kawo ta ne ajiya wurin Annabi Musa, Annabi Shu'aibu ana shirin Annabi Musa za ta zan wannan mu'jiza gare shi, wadda ita ce hannun shi har za ta je a jefa ta ta koma macijiyar nan gaba. Eh, dama daga aljanna aka ɗauko ta. Aljanna sandai dama jira aiki ga wato duk Allah dama shirya abin. Ka gane ko? Duk wannan abu da aka yi duk tsari ne na Allah, an shishirya shi dan a zo ya zo wurin Annabi Shu'aibu. Ƙwarai da gaske. To ina jin sai ka fatammal aqadu da yake cewa aqadan nikahi, aka samu kulla aure saboda wannan suhuri da aka yi. Wal ijarati, aka samu ijara.
إن قلت إن الذي وقع من شعيب
In ka ce cewa dai abin da ya afku kan Shu'aibu
وعد
alƙawali ne.
والنكاح
Shi kuma alƙawali aure.
لا يكون إلا بصيغة إبرام.
Ibrahim Sai da shi ga ta kullawa.
وأيضا لن يبين المنكوحة.
Kuma Bai bayyana wadda za a aura mai ba, ya ce zai auri ɗiyar shi dai cikin 'ya'yan nan guda biyu.
وأيضا الصداق ليست
Kuma shi sadaki samaratuhu a'idan a'idatan alaiha, ai sadaƙin al'adar sadaki in an yi yana komawa ne wajen mata. To shi ko shi za a yi ma kiwon, in an yi kiwon to ita wace riba ke gare ta dan an yi wa mamanta kiwo? Ita me aka bata kenan sadakin? Ita ko sadaki in an yi ai ita mata ita ake ba. Ka gane ku? Duk dai ana so a hiddo karatu ne.
أجيب بجوابين.
Sai aka ansa da jawabai guda biyu.
الأول أن هذا كان في شرعه جائزا.
Na farko dai cewa dai wannan Ya halitta cikin shari'a shi ba ko da ba a ayyana mata ba a aurar da ita.
الثاني أن يمكن تنزيله على شرعنا.
Na biyu kuma Ya zan ana magana shi ne a saukar da shi a bisa shari'ar mu.
لأنه قصد بالوعد
Kasa da bilwa'adi cewa dai yayi nihi da cikawa da alƙawalin nan A fari siga.
إنشاء الصيغة. وقد وقع من موسى القبول.
Kuma Musa ya ansa da ya ce zan aura maka ɗiyan nan kai man kiwo shekara ta, to kamar ya ce to ai na yadda na ansa, zan aura ma ɗiyata a bisa dama ko aure da ake yi wakilin ango da wakilin mu, saboda alkunya nan tamu ta Hausawa ko kaga ango a ce shi zai je da kanshi kiri-kiri ya ta ya zanna ya harɗe gaban uba, ba ni ɗiyarka shi na aura ma ita na ansa. To ai kaga mu ba alkunya kenan mu a Hausa, amma haka aka zuwa ko to kaga uba ma bai tura, bai zuwa da kanshi, shi ma uba sai wakilta ko kanan shi ko wan shi ko wani dan uwan shi, shi ma ango sai cikin iyayensa sai wani ya je an san mashi. To wannan ko sai aka yi ta da Annabi Shu'aibu din da Annabi Musa, za ka yi mai kiwo zan aura ma ɗaya, lafiya launi. Kuma shi in yi mata kiwon shekara kaza, ai dama su yaran ma ai suke aikin ko sauke mata nauyi da aka yi aka sa shi kiwon, ai an biya ta in nake gani. Wannan kullum zaki jaro goma ki ta ya daji da dabbobi, yanzu ko an sabke maki wannan ma ai ma an taimake ki. To kuma ta rayuwa shi uban akwai abin da zai bata, kuma ba dole ba ne in an hidi kissa annabawa sai ta yi daidai da yadda ka sani kai a cikin shari'a ka ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan akan samu saɓani wajen shari'a da bambance bambance ko. Kuma wannan shi zai nuna ma in ka ga in Allah ya sa ka ga mutumin kirki ko bai ce yana son ɗiyarka ba, to kai ƙoƙari ka bashi ɗaya. Malamai sun ce wannan kaga Annabi Musa ganin yana da kirki sai aka bashi ɗiya ba tare da ya biɗa ba. To ashe kai ma yanzu ba sai an zo ana neman ɗiyarka ba, kaga san mu yanzu ko kaga wani mutumin kirki wanda kake so iya kai mai tallar ɗiyarka, sai kaga baka iyawa, ai sai kaga wulaƙanta ɗiyarka za ka yi. A ba wulakanci ba ne, a in ka san na Allah ne na kirki ne, ka iya kai mai ka ce gata, ko kai mai ilgazi, kamar yadda wani malami nan cikin gari aka samu ya ga wani mutumin kirki sai mai tallan yassa da mai sai ya ce da Allah cikin ɗaliban nan naku na makarantar ATC in ka samu wani wanda yake mutumin kirki, ina mutumin kirki nake so mai irin kirki irin naka, to ka bashi, zan bashi. Shi ko sai je kama nema, sai je aka samu, ya samu wani sai ya zo ya aura ya ce malam wato wani ma shi malami shi yana da alaka da su. To kuma sai dai guda ta taso sai ya ce irin kaɗin nan dai ni halinka ya mani, in ka samu mai kama da kai ɗin nan dai. To gashi a kuma dai sai samu wani. To da aka ta uku sai ya ce kai ba ka da lissafi, kai ba ka gane sai an fito kiri-kiri an gaya maka. Ka gane ku? To sannan ya auri ta uku. To da yake dai sai yanzu Allah ya nufa zai aure ta din ko. To saboda haka in kaga mutumin kirki ba sai a ce na san da yake ba, kai kanka kai ƙoƙarin san kai mu'amala da shi mana. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yasa tana auren wani daga cikin sabon manzon Allah, to sai ya shahada wurin yaƙi, sai ga ta zaune gidansa, sai je ma Sayyidina Abubakar talla, ya ce Abubakar ina buƙatan Hafsat na nan ta gama idda, amma ni ban ina son ka aure ta. Sai Abubakar ya ce to shikenan, sai ya shiru bai ce komai ba, ya maido amsa, ya maido amsa, ba maido amsa ba. To sai abin da ya dame shi, kuma shi bai son zamanta, sai ya je ya ce masa Sayyidina Usman. Shi kuma Sayyidina Usman sannan diyarsa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ta rasu. Sayyidina Usman na zanna haka nan bai da mata, matar shi ta rasu. Tunda matarka ta rasu to.
To ga Hafsan nan, ita ma mijinta ya rasu, ya yi shahada wajen yaƙi, ita ma gashi nan ka aure ta. Sai Usman ya ce gaskiya ni tunda aka bani ɗiyan nan ta manzon Allah ta rasu, ni duk aure ma ta raina, ni yanzu ba ta aure ma nake ba, kawai ni dai ka shafa man lafiya. Ka gane ku? To sai shi kuma sai ya hasala, shi sai na Usman Umaru sai ya je gaya ma annabi, a ƴan uwana guda biyu da yake su sabai ba su zama su riƙe kaka nan, in sun san yadda za a yi a warware abin sai su guje. Sai ce Abubakar ne mai magana, ne mai Usman magana kan ya aure ɗiyata, ya ce shi wai yanzu ba ma ta ma aure yake ba, shi damuwar shi ma an ba shi ɗiya annabi, annabi ta rasu. Sai ya ce kuma shi Abubakar ma har gwanda Usman ma shi ya mai domin ansa, amma shi Abubakar sai ya shiru bai ce komai ba. Ka gane ko? To sai na hijin ciwon Abubakar da Usman ɗin. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to bare yanzu za a aurara magana. Sai ce shi Usman zan ba shi wadda ta hidiyarka, zan ba shi diyata, zai auri wadda ta hidiyarka, kai kuma wanda ya Usman zai auri diyarka. Ka gane ku? Kai wanda ya Usman zai auri diyarka, shi kuma Usman za a ba shi diyar da ta hidiyarka. Ka gane ku? Sai manzo Allah sai ba shi diyar shi, shi kuma manzo Allah sai ya auri diyar Sayyidina Umar, sai ya auri Hafsatu. Ka gane ku? Kaga duk manzo Allah ya aure saboda husnul mu'amala da husnul siyasata ta maimakon an kawo ƙara ko a kira su, to kai misa kai kaza, misa kai kaza, ai ba haka ya kamata ku yi ba. Kawai sai manzo Allah ya warware matsala cikin lokaci. To shi kuma shi Abubakar sai ya ce da kace ban aure ta ba, ban je na aure ɗiyarka ba, kai man magana wa har ka yi jin ciwo na. Ya ce ni akwai abin da ya sa ni kaga muna tare da manzon Allah fiye da kowa, ni yayi man magana ɗaya taka, ni a matsayina na abokin shi ya yi man maganar ta, ya ce yana son ta, ko na san magana. To yanzu da ka zo ka ce mani in auri ɗiyarka, in ka ce mani auri ɗiyarka, to in na ce kai annabi zai aure ta, ai na tona mai asiri ko? Ko tunda ni ya yarda da ni ya gaya mani, kuma kawai sai in ce kai annabi zai aure ta, ai haƙuri ka manzon Allah na nan ma ya fara maganar ta, to ai kaga na tona sirrin manzon Allah. Ya ce kuma shi yanzu ya ce yana maganar mata, kuma sai addini ya shiga ciki, in ce ni zan aura. Ya ce to kaga dole ba haƙƙi na sai in shiru kawai. Ka gane ko? To shi yasa ne shiru kai ne gunda baki na. To kaga manya kenan. Saboda haka shi ko yanzu da ake cewa lokaci ya lalace, yanzu in ka ba da ɗiyarka sai a ce a'a, a riƙa diban mutanen kirki ana kallai ana ba su sai su ansa ko ƙwarai da gaske. Kuma akwai wani Shehu ya kawo shi cikin tafsirin wata aya ce Abdullahi, da mutum ya ji in dai mutum ya yi almajiri ne to zai riƙa jin Abdullahi bin Mubarak cikin karatu. To shi baban shi sunan shi Mubarak, shi kuma sunan shi Abdullahi. To shi ba mai shi bawa ne, shi Abdullahi bai shi Mubarak din bawa ne. To sai kuma baka fata cikin Larabawa. To sai ne sai shi mai gidan nasa yana da ɗiya, kuma ɗiya komi nata ya ji, ga kyau, ga daraja, ga ilimi. To sai mutane da yawa suka wuri suna neman auren wannan yarinya. To shi kuma hankalin shi duk ya fi kwanciya da wannan bawan baƙin. An gane ko? Shi ko wannan ma ko sa rai ma ya ma za a iya ce zai aure bawa, ka aura bawa diyarka, ko kai ba larabe kuma shi ba kafata, yadda larabawa suke da kirki ƙwarai. A mutanen kirki ne masu da kabilanci. To shi ne sai kira shi, sai ce zan yi shawara da kai. Diyan nan dai kaga ina neman aurenta, ana neman aurenta, masu neman aurenta suna da yawa. Wace shawara kake bani? Sai ce to ku dai Larabawa babban abin da ka fi kula da shi wajen aure nasaba, mutum ya fito gida babban gida, to kun yi son ku bashi ɗaya. To ka dibi wani ɗan babban gida mana sai ka bashi. Ya ce mutanen yanzu ko kuɗi suke so. Ka gane ko? In mutum na da kuɗi sai kuma shawara irin yan zamani za ka sai ka zo wani babban mai kuɗi cikin su, ka dibi mai kuɗi sai ka bashi. Ya ce amma shawarar annabi cewa ya abin mai addini a bashi. Ka gane ko? Shi manzo Allah cewa in za ka ba da ɗiyarka ko kana nema, kai in za ka ba da ka ba mai addini. In kuma mai nema ne ya zo, kai kuma in za ka nemo ka nemo mabuci addini. Ya ce to shawarar annabi abu da mai addini, shawarar yan zamani abu da mai kuɗi.
Shawarar Larabawa a da wanda ya fito babban gida. Sai ya ce to ni shawarar annabi zan bi. Ka gane ko? Shi Abdullahi sai ya ce ni shawarar annabi zan bi, na baka ita. Ni ban ga wanda ya yi ka addini ba, ban ga wanda ya ka kula da addini ba. Saboda an yi abin saboda Allah, saka ya hida mai albarka wanda duk duniya sai da ta shi. Shehu yake cewa ga Abdullahi nan ya cika duniya da ilimi. Sai Abdullahi dan Mubarak suka yi Mubarak suka fito shi Abdullahi, sai gashi an samu babba albarka saboda wannan abu da aka yi saboda Allah. Duk abin da aka gina saboda Allah to sai Allah ya tasiri a cikin shi. Kwarai da gaske. Kuma yanzu haka din an yi son mai kuɗin ko wanda ya hito mai wasu abubuwan ko? Amma addinin ba shi ake magana ba sosai, ko da ma abuta addinin sun yi sama masu dan zarhe zarhen yanzu ko? Kwarai da gaske.
وبأنه يمكن أنه بين المنكوحة.
Kuma yana yiwa ai ya bayyana abin da za a auren bi isharatin, da ishara masala ga misali.
وبأن الغنم.
Ko dai wa annal ganama. Ko wa bi annal ganama, kuma cewa dai su dabbobin.
يمكن أن يكون بعضها مملوكا لها.
Kuma yana yiwuwa wasu shanun ma kila nata ne wanda za a yi kiwon. Ko idan in ka samu irin family na Hilani to za ka samu kowa da sanuwar shi, mata da nata, ƴaƴa da nasu. To tana yiwa ita ma har da ita za a yi aikin, tana yiwa akwai shanunta ciki. To kaga in zai yi kiwon ashe har da ita za a yi ma aikin. Kuma shi sadaki to ashe amfanin kiwon nan
الرأي عائدة عليها.
yana komawa ne wurinta. Amfanin sadaki, malaman ko malaman na fiqh sun hidi duk abin da zai iya zama kuɗi ana amfani da shi. Ka iya ba da kuɗi, ka iya ba da dabbobi, ka iya ba ko amfani. Ko yanzu birkila ne ke gini ga iyayenta, ko ita tana da hegi ta ce to ka zo ka yi mamu gini gidanmu, a gina gidan nan, in an gina gidan to shi kenan shine sadakin mu da kai lafiya launi. Ko ka tona mana rijiya, mai tona rijiya ne, in ka tona mana rijiya shine sadakin, tunda ai tona rijiya ai kuɗi za a ba da ko. To saboda kana iya abin da ko abin da za a yi a biya kuɗi, ko kuma kuɗin, ko kuma kaddara, duk ana yin sa da sadaki. Muna godiya ga Allah, ana ta samun sadaki na tashi, sadaki kaza, sadaki kaza, limamai sun ki samun nutsuwa, iyaye sun ki samun nutsuwa. Domin gode ma Allah, malaman mu na Katsina sun haɗu a babban masallacin Juma'a a ƙarshen majalisar Shura, an kira malamai na ɓangarori da yawa, an ƙayyade sadaki dai, an yi amfani da lissafi na azurfa ba na zinari ba, aka ƙarya daidai. Yanzu in mutum na da 50,000 a iya ɗaura mai aure, daga 50,000 zuwa abin da ya tafi daɗa, in ko dawa za a biya lafiya launi. Amma dai yau wannan sati a ce sadaki ya tashi, ba a yi kwana 3 ba sai a ce ya dawo kaza, ya dawo kaza, a je a ta rigima wajen ɗaurin aure ko. To saboda haka dai yanzu an shace wannan rigima, kuma sun ma abin iyaka, sun ce daga yanzu har azumi mai zuwa sai watan Ramadan za a sake duba sadakin. An gane ko? Watan Ramadan za a sake duba ya kuma za a ɗauki ragewa za a yi ko ƙarawa za a yi. An tsaya shekara guda. Yanzu duk wanda ya ga wani abu ya tashi, ko dala ta tashi, ko zinari ya tashi, to ba ruwan shi da wannan tashin, ya tsaya kan inda aka ittifaki a kansu. Yadda malaman mu suka yi wannan abin, kuma mun gode musu, muna fata Allah saka musu da alkhairi insha Allah.
قوله ووقع في يدها عصا آدم.
Sai sandan Annabi Adamu da aka ce a ɗauko mai sanda da zai kiyo, to sai ga sandan Annabi Adamu ta faɗa hannunsa.
قيل
An ce
إنه أودعها ملك في صورة رجل.
An ce mala'ika Wani mala'ika ne ya zo mu Annabi Sha'ib ya kame ajiyar wannan sandai.
شعيب.
Amma da ya zo mai ita, da ya zo mashi mala'ikan ya zo mai ne cikin siga ta mutane.
فأمر ابنته.
Sai Annabi Shu'aib ya hori diyatai.
أن تأتيه بعصا.
Ta zo mai da sanda.
فأتته بها.
Sai ta zo mashi da ita.
فردها سبع مرات.
Sai Annabi Shu'aib ya ce mai da ba ita ce ba, wannan ajiya aka kama ita, mai da ba ita bace. Sai ta koma, da ta koma kuma ta ɗauko wadda take ta ɗauko, da ta ko sai ta ga ita ce ta ɗauko.
فلم يقع في يدها غيرها.
Ba wani abin da ya faɗa hannunta sai wannan sandai.
فدفعها إليه.
Sai ta ba ta ba da ta ba aka dai haƙura aka ba da wannan sanda.
ثم ندم.
Bayan an ba shi sandai sai ya nadama.
لأنها وديعة عنده.
Dan ajiya ce aka kama, ya ce bayan an ba shi ce kai kayan ajiya, to yanzu mutumin nan ya zo ya ce in ba shi ajiya shi ta sanda, to ya za a yi kuma kenan? Ya ce kai kuma ki an su man sandan nan.
فتبعه.
Sai ya bi shi.
فاقتسم فيها.
Shi kuma Annabi Musa ce a tun da fa an riga an bani har na ce na kama aiki, kuma sai a ce za a ansa. Sai aka ɗan yi jayayya tsakanin Annabi Shu'aibu da shi Musa.
ورضي أن يحكم بينهما أول الآلئين.
Sai suka yadda cewa to farkon wanda Yahudo bisa wannan hanya ya masa shari'a. An yi tsaye an ce kawo sanda, ya ce a shi tun da an riga an bashi ita zai tafi. To yanzu ya za a yi kenan? Kwacewa Annabi Shu'aibu za a yi da ƙarfi, kuma gashi an yarjejeniya suriki.
نعم.
Za mu haɗa da shi. To amma mutum da ya kuma ko haɗa da shi. To sai ya ce to yanzu ne mai haƙuri, farkon mutumin da ya fito bisa hanyar nan kowane, tun da dama duk annabawa ne, duk wanda ya san Allah bai kama su wanda zai zama matsala gare su, wanda ya fara zowa ya mau shari'a.
فأتاهم الملك.
Kuma sai ga mala'ikan ya taho dai.
فقال.
Da su si ga mutum sai ce Allah malam zo, wai wata sanda ce muke ɗayan gardama, kaji kaji yadda aka yi, Imam hukunci ya ka gani? Sai ya ce sai Allah ya turo mala'ikan da sigan mutum ɗin. Faƙala sai ya ce To duk ku aje sandai duka baki ɗaya.
ألقياها. فمن رفعها فهي له.
To ya ce to duk a ɗauka, wanda ya ɗauka ya ji ya ɗauka ta taho to tashi ce.
فعالجها الشيخ.
Sai lattijo ya yi ya ɗauka.
ولم يطئها.
Bai samu ikon ɗauka ba, ya yi ya raba sanda da ƙasa ta ƙi tahowa.
فرفعها موسى عليه السلام.
Shi ko Annabi Musa alaihi salam yana aza hannun shi sai ya ɗauko.
فكانت له.
Sai ta zama wurin shi. Min asil jannati, aka ce ita sandai Annabi Adamu ya taho da ita daga itaciya ta aljanna ana cewa maji. Wata warisa hal anbiya'u, annabawa suka riƙa gadon ta ba da Adamu, bayan Annabi Adamu.
فسار منه إلى نوح.
Sai wannan sanda ta taho tun daga Annabi Adamu ta taho har wajen Annabi Nuhu.
ثم إلى إبراهيم.
Sannan ta zo hannun Annabi Ibrahim.
حتى وصلت لشعيب.
Har ta zo wurin Annabi Shu'aibu.
وكان لا يأخذها غير نبي.
Illa akalathu ko?
نعم.
Ba zan wani wanda ba annabi ba in ya anshe ta to sai ta cinye shi. To saboda haka sai Annabi Shu'aibu ya anshi wannan sanda, ka gane ko? A wai Annabi Musa ya anshi wannan sanda ya tafi ya kama kiwo da ita, kuma wannan sanda ita ce ha ta shigo cikin Qur'ani ko? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa ko? Wai Allah ke tambaya Allah, menene hannunka ya Musa? Ka san dai ba san abin da kenan ba ko? Ana so dai a yi a kawo da karatu ne. Iya asaya atawakkau alaiha wa hushi biha ala ganami wa liya fiha ma'aribun ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayatun tas'a. Qala khuzha wa la tahsani idaha sirataha al-ula. To duk dai magana ta za ta zo nan gaba, shi ma na cikin wannan sura za a yi magana ta. Falamma qari Musa
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Annabi Musa ya zanna shekara 10. To kuma Qur'ani ba sai ya zanna nan shekara ta ɗaya aka yi kaza, shekara ta kaza aka yi kaza, a an dai kawo labarin ake baka. An gane ko? Ya zanna dai ya yi shekara 8 ko ya shekara 10. Amma an ce an tambaye ka an ce shekara nawa ya ka ce shekara 10 idan ita ta kammala, ita ta kamala. Falamma qara Musa al-ajala, yayin da Musa ya gama wannan ajali na wannan kiwo da aka yi, ra'ayi wa samanin shine shekara 8 aw 10 sinina ko shekara 10, wa huwa al-mazanun bihi, to shi ake zaton zai yi shekara 10 da shine karamci. Wasara sai ya tafi bi ahlihi da iyalin shi, ka gane ko? A na hawa Misra, wajen Misra. Ya tafi can wajen Misra, a na sanara sai ya hangi wuta, absara da ma ita matan ma kayan araba da nan gidan Annabi Shu'aibu sai ga sha an samu rabo, an tafi da ciki bisa hanya ya tafi, an gama shekara 10 an ba shi biyan shi, an tafi lahiya lau, an ba shi yanki daga dabbobi, tunda ka ba mutum ɗaya kuma ita ma an ba ta dabbobin, shi ma an ba shi. Nan gaba zai bayani cikin tafsiri cewa yadda aka ya samu dabbobi da yawa shi Annabi Musa. Bayan ya yi kiwon kuma ya samu alkhairi mai yawa, ga mata ya samu, ko mun yi magana, ga mata ya samu, ga gudun hijira ya je ya zanna lafiya can, ga aiki ya samu, kuma ga dabbobi ya samu, kuma bisa hanya ya samu annabta ko? Kaga tafiya ta yi albarka ƙwarai da gaske. Ba jiya ka dawo haka nan ba. Anasa min jaribin duri nara, ismu jabalin, shi duri din wani sunan dutse ne. Qala li ahlihi, sai ya ce ma iyalinsa, Suna tafiya da dabbobi, in kusu ku zauna hunanan, inni anastu nara, ni na hangi wuta, la'alli atikum min ha bi khabar. Dama sun bace hanya, ana tafiya ruwa ya taso, ga iska ga hadari. To shi kuma bisa hanya ya taho hanya cikin dare kuma, daga shi kuma sai mata, ga dabbobi, dabbobin suna neman su dan watse masa, ga iska. To shine sai ya ce ga wuta can ya hango ni, inda ko ka duk ga haske akwai wuta na ci, to akwai mutane. To bari in je wurin waccan wutar, in na je la'alli atiku min habi khabar, kila in zo muku da labari an dariki na hanya. Wa kada akhada ya ko kuskure ta auji zuwatin, ko kuma in zo muku da wani dosa ne kida'atin, wani yanki wasu ulatin, wani yanki minan nar na wutai, la'allakum tasdaluna, ko ku ji dan gumi gumi saboda ana sanyi. Tastalfi'una, da ku ji gumi saboda a hura ce mu ma mu hura mu ji kafin hanya ta samu. Ƙwarai da gaske. An ce na hawa Misra, ya taho daga Misra lisilati rahimihi, saboda ya sada zumuncin shi, zai dawo gida. Mutum da ya je shekara 10 bai gida, kaga zai yi shauƙin gida, ga mata ya samu kuma ga an samu ya san dai zuwan nan magana ta dan kwanta ta zancen kishin kibdi ko. Wa ziyaratu ummihi, kuma ya ziyarci mahaifiyata, wa akhihi, kuma ya ziyarci dan uwan shi a Haruna.
ورد أنه لما عزم على السير.
Labari ya zo. Yayin da shi Annabi Musa ya gama wannan zama na shekara 10 na kiwo, ya yi nihin zai ta yi gida.
قال لزوجته.
Sai Annabi Musa ce wa mata ta,
اطلبي من أبيك.
An yi na ba'azan min alganami, ba'az alganami. Ya ce to za mu ta yi, an gama kiwo, dama kiwon da aka yi ba cewa aka yi za a bani dabbobi ba, a za a bani mata kuma an ba, to an ba mutum mata, ai a dan samu ɗan yankin dabbobin a je su masu ɗan jajari ko. To sai ya ce ma matai, to ki ce babanki mana dan ba mu wasu ƴan dabbobi mana matai da su dan mu dan jajari mu ma mun tai ko.
نعم.
Ƙwarai da gaske.
فطلب من أبيها ذلك.
Sai ta biɗi wannan daga babanta.
فقال لكما كل ما ولدت هذا العام.
Sai ya ce to dama fa dabbobin da yawa fa. Sai ya ce to duk ɗan da aka haifa cikin wannan shekarar, duk ɗan da aka haifa cikin wannan shekarar naku ne. Ala gairi shibha, amma wanda uwar ta haifai ba irin ta ba. In fara ta haifi fara nauni, in fara ta haifi baki nauni, amma in ta haifi irin ta to nauni, amma duk wata cikin dabbobin ta haifi wani wanda ba kalar ta ba. An gane ko? To shi ke naku. Ka gane ko? Min ablaka wa balka, daga dukkan ablaka wa balqa'a, da mai dan tambari tambari da wanda ke da zane zane.
فأوحى الله إلى موسى.
Sai Allah ya sa ilhama ga Annabi Musa.
أن اضرب بعصاك الماء.
Ya ce duk wanda ake badawa in kun je rahi inda za a ba da ruwa, to ka buga sandarka cikin ruwan da suke sha.
واسق منه الغنم.
An ba shi laƙani wanda zai samu dabbobi da yawa ko. Aka ce to in ka je ka buga sandarka cikin ruwan, cikin wannan inda suke samun ruwan.
واسق منه الغنم.
To sai da ka je kafin su fara sha, to buga sandarka. To da ya buga sandar shi, to sai suka sha.
ففعل ذلك.
Sai ya aikata wannan.
فما أخذ على واحدة إلا وضع لها ما بين أبلقها وبلقاء.
Duk wata ɗaya da ta haihu cikin dabbobin nan, to irin wanda aka ce za a ba Annabi Musa ta haihuwa. Dukkan dabbobin sai suka haifi irin shi.
فعلم شعيب أن ذلك رزق ساقه الله إلى موسى.
Aka dinga haihu irin wa'annan, sai Annabi Shu'aib ya ta kallo yana diban mamaki. Ya ce kai, wannan dai arziki ne kawai Allah ya baka.
وابنته.
Da ɗiya ta fa wa falahu.
قاله بشرطه.
Kuma ya cika mai sharuɗin shi.
وآتاه الأغنام.
Ya ba shi wannan dabbobin duka, bai ce a kai yanzu sun yawa sai an ɗan raba ko sai an ɗan rage ko. Ƙwarai da gaske. A sai aka ba shi, ya ce wannan dai alƙawari ne Allah ya cika mashi ƙwarai da gaske. Annabi Musa ya taho bayan ga mata ya samu, ga dabbobi ya samu, kuma ya taho bisa ya ga wuta. Da ya ga wutan nan sai ya ce zai je ya samo masu ko su ɗan jigumi-gumi ko kuma irin wutan nan wa'anda ya tadda, ya je ya tambaye su hanya saboda ya ɓace hanya. To za a ga abin da ya fi ƙarfin wannan ko sannan Allah kuma ba za a ji ashe ba wuta ba ce, wanda tajalli ne Allah subhanahu wataala ya masa a wannan wurin ƙwarai da gaske.
Muna fatan Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi
Salati 10 10 ga Annabi.